Karatuttuka wanda za ka ji yadda za ka yi tsarki, da yadda za ka yi alwala, da yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi ibada, da yadda za ka san Allah, da yadda za ka san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda za ka so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a cikin wannan shafi mun fara muna kawo karatuttukan Khalifa Sheikh Sani, Khalifa Sheikh Sani Sheikh Abdulkadir, wanda yana gudanar da karatun littafin Ashafa, wanda Ashafa tana bayani ne gundarin son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi na Ashafa take bayani akai, wanda za a nuna maka martaban Manzon Allah daban-daban daban-daban, har akwai babin da ita gundarin wannan babi na Ashafa tana magana ne kawai akan salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan littafi na Ashafa, wanda Halifa in Allah ya yarda yana gudanar da wannan karatu duk Juma'a in Allah ya yarda, tsakanin magariba zuwa isha, minti 30 40 in Allah ya yarda, a zawiyar Maulana Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala. A taƙaice, masu kallon mu da sauraron mu, wannan taƙaitaccen tarihin Maulana Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu ne muka jarraba kawo muku, wanda mun tsinci wannan tarihin Shehu Abdulkadir a wajen mai gidanmu Maulana Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu. A bakinsa muka tsinci wannan tarihi daidai gwargwadon abin da muka iya riƙewa da abin da muka iya kawo muku. Tarihin Shehu Abdulkadir kenan wanda muka tsinta a bakin Shehu Abdulkadir Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdulkadir ya yi ababe da yawa wa'inda wasu ababen ba za su yiwu a kawo su a wannan midiya ba. To amma akwai ababen da kuma suna iya faɗuwa. Shin kai yanzu mai kallo na da saurare, wani ijtihadi ne ke zuciyarka wanda za ka isar da saƙon Allah, wanda za ka isar da saƙon Allah a wannan lokaci da muke ciki? Shin kana da karatu, kana da ilimi na addini ko na boko, wani gudunmawa ka ba wa musulunci da kake kai? Shin kana idan wani abu ya faru a unguwanku tsakanin 'ya'yan wancan da wancan, kana ƙoƙari ka ɗan yi sulhu, ka daidaita wannan abu kada ya zama ya yi ɓarna, ya yi muni? In kana ƙoƙarin yin wannan, shi ma kana isar da saƙon Allah. Wane wancan yana shaye-shaye, wani kana taɓa kiran shi ka zaunar da shi kai mai nasiha, wane eh, wannan abu da kake yi bai da kyau, yana ɓata rayuwanka, yana wannan, yana wannan? Ka taɓa kiran shi ka mai wannan? Idan ka taɓa kiran shi kai mai wannan nasiha, to in Allah ya so ya fahimce ka, to in Allah ya yarda za ka ga an samu abin da ake so. Waccan yarinyar tana tare da samari wanda bai dace ba, shin ka taɓa mata nasihan ki kula da rayuwanki, ki san yadda za ki yi mu'amala da ki san irin wa'inda za ki yi mu'amala da su? Shi ma wannan abin da ya kamata mu dinga dubawa kenan. Idan muna iya yin irin wa'innan, to in Allah ya yarda shi ma isar da saƙon Ubangiji. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu, wannan tarihi da muka bayar a taƙaice an fahimce mu kuma an saurare mu. Inda muka yi kure Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mu dace. Albarkar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da son Maulana Shehu Tijjani. Allah ya bar mu a son Shehu Ibrahim.